Da bibiyar wannan tasha tamu, muna muku barka da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Guzurin Azumi. Kamar yadda muka sani, watan Ramadana wata ne wanda Ubangiji ya shar'anta muna yin azumi a cikin shi. Allah ya shar'anta yin azumi ga dukkanin musulmi baligi mai lafiya. Haka zalika za ka samu akwai waɗanda addini ya keɓance daban, waɗanda su an ɗauke musu wannan azumi duk da cewa musulmai ne kuma baligai. Daga cikinsu akwai matafiya, akwai marasa lafiya, akwai tsofaffi, akwai mace mai ciki, akwai mace mai shayarwa da dai sauransu. Zan so mu fara tattaunawa akan mutane waɗanda suke keɓantattu, kamar wato tsofaffi. Lokacin da mutum yake girma, shekaru suka ja, za ga cewa akwai wasu canje-canje da suke faruwa a jikin shi. Daga cikin canje-canjen nan akwai waɗanda ake iya gani, akwai kuma waɗanda ba a iya gani, sai dai daga baya za a iya wato a fahimci cewa an samu waɗannan canje-canjen. Wasu kuma sai dai wato lafiya ko kuma ƙungiyar ko kuma likitanci su yi maka bayani akan wannan canje-canjen. Daga cikin canje-canje da suke faruwa, kamar yadda muke gani, za ka samu cewa tsokar mutum tana tsotsewa. Haka zalika za ka samu cewa ƙashin mutum yana rage nauyi. Da wa'annan dalilan guda biyu za ka samu cewa mutum wanda yake tsoho ko kuma mutum wanda yake shekarun shi sun riga sun ja, za ka samu cewa baya iya yin aiki ko kuma motsa jiki kamar yadda ya saba yi a can baya. Baya ga haka, ragin nauyi da ake samu na shi wannan wato ƙashi yakan kawo saurin kariya a ƙashi. Daga cikin canje-canje da ake samu, ana samun canjin fata. Fata za ka samu tana tamuƙewa, ita ma kanta tana wato ainihin tsotsewa. Daga cikin canje-canje da ake samu, ana samun canji a wato cardiovascular system na mutum. Cardiovascular system wani sashe ne na jikin ɗan adam wanda ya ƙunshi zuciya da kuma jijiyoyi. Za ka samu jijiyoyin mutum kana ƙara shekaru suna wato samun canji na ƙara ƙarfi. Wannan ƙarin ƙarfin ya samu asali ne saboda rasa wasu abubuwa da sukan taimaka wurin ƙara buɗe ita wannan jijiyar, wanda ake kira da elastin. Elastin ɗin nan ana samun shi a fata, ana samun shi a wurare da dama. Daga cikin wuraren nan shine jijiyoyi, wanda suna taimakawa wurin buɗawa na ita wannan jijiya ta magudanar wato jini. Daga cikin canje-canje da akan samu shine za ka samu saboda wannan wato canji da aka samu na ita wato ainihin jijiya, za ka samu mutum wanda ya tsufa baya iya gujewa hawan jini. Za ka samu cewa mutum wanda ya tsufa yana da wannan hawan jini. Akwai dai canje-canje da dama da mutum yakan samu tun daga idon shi har kama ga baki da sauransu. Mutum yakan rage gani, mutum yakan rage wato ainihin ƙarfin ƙwaƙwalwa, sannan za ka samu cewa haƙorin mutum kana ƙara shekaru suna rage kaifi, suna kuma rage tsawo. Haka har lokacin da Allah zai kai mu lokacin da haƙoran duka za su zube. To abin da yake nan shine azumi ga mutum wanda yake tsoho yakan zamo wato amfani, yana da amfani a gare shi. Idan har ya zamanto cewa kana azumi, kamar yadda muka faɗa a baya, akan yi amfani da wato kitsenka domin a samar da kuzarin jiki. Wanda wannan amfanin da za a yi da shi yakan samar da wani sinadari da ake kira wato wanda wato ake kira ketone body. Wannan ketone body ɗin yakan taimaka wurin hana wannan wato lalacewa na jijiyoyin jiki, wanda daga nan zai iya hana ka wato ainihin samun hawan jini. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan zango, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan shiri namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.